A bashi kuɗin in za shi mu tafi Las Vegas ni da shi mu cinye su, mu bi ta kansu mu cinye. Kuma ko da ake terere ake cewa kuɗi kuɗi kaza, ni ban gani a jikinta ba. Ni ban ga kuɗi a jikinta ba, tunda ba a fi ni suturar sawa ba, kuma ba a fi ni kyan jiki ba, ba a fi ni komai ba, billahi lazi. Dan haka ni ko akan me zan zauna wata ta dinga ɗaga min hankali? Ba da bayan haka kuma ko da ake magana wani wai kaza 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 kaza, ni kuma ban ga kyan ba ai. Ban ga farin ba, ban ga kyan ba, ni mai na gani, mai kadai na gani. Saboda ni na ga duk kwazazzaban kafa yayi baki ta nan barin ta nan duk sun yi baki. Munafikin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma billahi lazi barka in gaya maka, in ka isa ka rabu da ni in sani. Wallahi baka isa ba. Mutuka raba ni da kai babu abin da zai raba maka, ji in gaya maka. Yanda aka fara tare haka za a mutu. Ka ji in gaya maka. Zama daram ni da kai, karya ta ga ɗakin kilishi. Idan kina ji in ya zo ya kitsa miki gayyatsiya, ya ce miki kaza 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 murza, to ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. Muna nan tare daram, kuma ya ɗauran ɗan baɗa mara da ke yanzu na fara. Billahi lazi yanzu na fara, kuma gaba da ni da ke daga nan har Mahadi ya bayyana. Ke na tsani kishiya. Billahi lazi gaba da ni da ke daga nan har Mahadi ya bayyana, kuma kai ma sai ka san ka kula danja. Wallahi sai kuma hau ni da kai da hau a garin nan, billahi lazi mai raba mu sai dai Allah. Kuma bala'i ne yanzu aka fara yin shi, ƙananan abubuwa sun fara tashi kenan, bam sun fara tashi. Munafiki, ina nan TikTok ina hamukin wuya, maybe ma suna can tare. To ai ni ba a yallaɓe, ni ba a yallaɓe da ni. To ni fa abubuwan da zai sa a guje ni abin ya min yawa, kuma Allah ne yake so na ya banna a haka. Ba a laɓa da ni. Ɗaya kenan. Sannan ba na bayarwa, saboda ni ma ban gama cika ciki na ba, bare in cika wani ƙato ciki da shi. Kuma kishi kuma me ya rage ni? Ka dube ni da kyau, me ya rage ni? Kuma ko da take kula ka, ka ji in gaya maka, kai ne baka san inda yake ma ciwo ba, saboda ni take kula ka, saboda ni take kula ka dan a kuntata mun, kuma ni na wuce wannan. Billahi lazi ki kalle ni duk a fiffige, duk kuɗin da ake cewa tana da shi a fiffige take. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa ba zan je inda kike ba, amma in kika tako kafa kika zo inda nake, zama zan yi akan ki in jujjuya akan ki, in mukurkushe ki da halittar da Allah ya mun zauna akan ki. Allah ya kawo ki lafiya. Ai baki da kunya, ina nan ina jiran ki. Billahi lazi la ilaha illa na zaune ki da duwawuna, sai kin san cewa kin haɗa tafiya da ni, sai kin yi nadaman haɗa tafiya da ni. Ni kishiya it's not easy. Allah Ubangiji i kawo ki, kuma kai kuma na rantse da Allah, na rantse da Allah, ka san wa ka ganya wa wannan abun, ka san wa ka ganya. Kuma ni bari ka ji in gaya maka, bakin ciki baya hana ni ci da sha. Kuma kana nan Allah zai saka mun. Ba duka ba zaki ne duka zai ikonsa. Tsakani da Allah, abinda wasu mutanen suke yi a cikin TikTok ɗin nan suna kyauta. Sai ka ce mu kaɗai ne muke yin TikTok ɗin nan a faɗin duniya, ni yan nan. Sai ji kyau. Sai ka ce mu kaɗai muke yin TikTok ɗin nan, ya ilahi. Sai mutum ya je maganganunsa, ku ringa ɗauko hoton mutane kuna ɗorawa. Ku shikenan husuma, ba kwa so a zauna lafiya. Daga wannan bala'i ya lafa, burin ku ku ƙara kwanto wannan. Daga wannan bala'in ya ƙare, burin ku ku ƙara kwanto wannan. Menene haka? Mu shikenan ba za mu zauna lafiya ba. Sai ka ce akan mu aka fara yin social media, kamar akan mu aka fara yin TikTok. Wannan bala'i da me yayi kama? Ina cikin wuwurgawa a cikin wayata aka wurgo mun hoton Dijan Gala Maryam Booth. Wani ya ɗora akan magana, billahi lazi la ilaha illa huwa, tun kafin azumi aka yi wannan bidiyon. Tun kafin azumi aka yi wannan bidiyon, amma ka ji sabida kawai kana jin haushinta, ba ka san ganin ta ko ka tsano ta ko kuma ina yanda aka yi, zaka je ka ɗauko hoton ta ka shirya ka ce da ita ake. Baiwar Allah tana can a kwance, tana cikin rayuwarta ita kaɗai, ita ko TikTok ma bai dame ta ba, amma da ke matsiyaci ne kai, ka je ka ɗauko hotunan ta ka jera ka ce da ita ake. Zaka amsa a gaban Allah, zaka amsa ranar gobe kiyama. Wallahi ba ma kai ba, duk wanda nake yin magana ya ringa ɗauko min hotunan mutane yana sawa ba na so, saboda akwai mutanen da kuke sa min su a gaban bidiyo na. Ina da kyau sosai, masha Allah, na fresh abuna kubul kubul. To kai in ban da mahauka irin naka, ina zan iya tare mace ɗin Maryam Booth? Ka fa gani, ina zan iya? Ka ji tsoron Allah, ba zan iya ba. Idan kai kana da 'yan wasan da idan an cillo za su tare maka gola, ni ba ni da su, ba ni da su. Ka haɗa malaman jikinka guri guda. Kan na ƙara yin ma posting na maganganu na ɗauki hoton mutane ko wasu, akwai waɗanda ba na son su.
Ba na yin sa a cikin zuciyata, amma sai ka ganni na ci kyau, na ci filta ta, na ci editing ɗina, na saka data ta ne oshe fure da kuɗi na, na tsaya a gaban kyamara ina bidiyo, sai a je a ɗauko min bidiyon wacce ba ma santa nake ba, hoton wacce ni ba ma yin ta nake ba, komai a dasa min ita a gabana. Ina magana ta gata a gabana. To haushi nake ji, in ba ku sani ba ku sani, ba na so. Daga yau ka ƙara ɗaukan hoton kowa a sa a gaban maganganu na, ba na so. Aka kawai ka je ana zaman zaman lafiya, an gama. Yaushe da yaushe aka fita daga cikin cakwakiyar? Ba ku gaji ba ne ba da mukin wuya? Yaushe aka fita daga cikin cakwakiyar bare a koma cikin wata? Eh, shikenan, ku ba za a taɓa zama. Duk ku kuke haɗa fitina, duk ku kuke illiterate duk abu. Wannan to bidiyo da ake na cece ana yin sa ne is just for bari in fasara maka da wasu, ana yin sa ne saboda a nishaɗi, a ci dariya. Eh, ba wai dan tashin hankali, tunda maybe ma baka san me nake nufi ba da nace diaspora, saboda duk mai cikakken ilimi, mai rintsin ilimi ba zai zauna yana irin wannan abin da kai ba, ya ringa harhaɗa hotunan mutane yana cewa da su ake haka. Abin da baka ji ba baka gani ba, sai ke ma a ɗauki, sai a ɗauki hoto na aje a sa. Abin da ba da ni ake ba ko ba da wani abu ba, a ɗauki hoton mutum a dinga sawa. Ina daɗi irin wannan? Ku daina haɗa bala'i a doron ƙasa haka kawai ma. Zaka ce zaka faɗi kowa ya san wane ne shi kansa. Jigijigin a posting ɗina na farko akai shi ya fara zuwa ya min comment. Ita kuma jaka jahila mahaukaciyar GRA ta biyo shi kasan comment ɗina, wai me ya kawo ka nan? Kai, ina ganin bariki ni Murja, wai me ya kawo shi nan? Ke ki idan Allah ya haɗa ka da kishi da gogaggiyar yar bariki tsohuwa guzuma, na rantse da Allah sai kai da gaske zaka kwaci kanka. Amma kar ku damu, jeje nake da ita. Wai me ya kawo shi nan? Dole izo, dole ya zo. Ai hajiya, ni ɗin da kike gani kike rena, dole ni ce uwar gidanki, dole ni ce uwar gidanki. Duk a hakan nan da nake, kin haife ni ayuwar kajin, amma ni ce dai uwar gidanki, saboda a hannuna aka kwata, kuma talauci ne ya janyo haka. Saboda ke kina da kuɗi, kina kashe mai kuɗi ba dan yana son ki ba, ya biki ya miki ladabi da biyayya, yake dan samu shi ma a jikinki. Shi ma da ke asararre ne, ka je ka kashe zuciyarka, har kana da zuciya baka da opportunity da komai, sai ka zauna kai wa kai namiji da za a yi maka lafazi ka bayar, kai kake zaunawa kai wa wata tsohuwar guzuma, kana kallanta kana jin bakin ciki kaman ka yanka mata wuka ko ka tsinka mata mari, amma a haka kake mata ladabi da biyayya saboda za ta baka abin hannu. Ba za ka tashi ka nema ba. Ji nake shago ne kwanan nan aka buɗe maka shi a unguwa. Shi wannan munafikin na sama ai ya sani, shi yan loba din kwanan nan aka buɗe mai shago, aka zuba mai kaya a ciki da ke ba nashi yake so ya nema ba, ya fi so ya ci banza, ya ci bati. Idan aka ji wata batin da idan aka je ci ta ajali ce. Billahi lazi, kana ganin mace duk ta ragargaje, idan ta ya kwazazzabe, ka rasa inda zaka je ka ce in ma arzikin ne, ka ce nan gurin zaka je ka ta arziki. Me zaka ji a nan? Haba dan Allah, wannan wani irin yarfin rayuwa ne? Wallahi ka yarfa ni, ka tozarta ni, ka kuma tona min asiri, asiri na rufe. Amma ka jira hukuncin Ubangiji. Ya ki zaman shagon, an yi da shi, ya ki zaman shagon. Hannan cikin kasuwa yan wasu suka yi mai hanya ya je, amma ya ki, yana nan. Ashe rayuwar da ya zaɓa kenan, ban sani ba. Allah ka shirye ka in zaka daina. Kuma a dake ba zan da kuma sai dai in mun haɗu da kai, hargagin ne dai, hargagin ne dai za ka yi min shi, ba za ka cinye ni ba. Allah ya watso ni, kai baka isa ka ce zaka tattare ni ba, wallahi baka isa ba. Ka je kai tsayi in halinka ne. Kai kuma na gaya maka duk abin da ya shafi comment ɗina, yan loba ka daina zuwa, saboda unguwan mu ɗaya. Ba na ƙaunar in ga ina sa in sa da ɗan unguwan mu, ko ba gaskiya ba? Ku taya ni gani, tunda duk su kuma har da shi a cikin munafukai. Wucewa fa na zo yi ake min dan kira, wai ashe abin da ya faru kenan. Na ce abin da ya faru ai shi kuke wa dariya ba ni ba, saboda shi ne aka san ya faɗi ƙasa warwas. In ba haka ba, ina shi ina sa abba sa magajiya algaje salanturo mai kosai, ina shi ina sa arbabarsa. Ku taya ni gani. Amma ya je ya biye wa ruɗin duniya. Kuma in Allah yadda kana nan a zaune, namijin da zan nuna kai, idan na ce maka irin wa'annan rayuwar zan yi, wallahi dan aike na ne kai, dan wanke wanke na ne kai. Bari in gaya maka, kuma muna nan da kai, zaka ga namijin da zan, wallahi zaka. Wani hoto na ne na ga ana ta terere da shi a garin nan, ana wane ne kai? Gaske shege talauci dan ka uwan da baka barin mutum dan Allah sai ka ji gashi. Kai, talauci bala'i ne. Kai, kaga wani kwazazzaban ido na dole kuma ganta inda abin da ya fi bilitin ma da allura a ce na yi. To bari in gaya muku, ƙarfin talauci yarin jayi na bilitin. Na rantse da kai, wannan bread din da kaga na ai kana gani ka san eh a rayuwa ce ta canza. Kuma hoto ne tun ina shekara 14 a duniya wannan hoton yake. Shine aka ɗauko shi aka da.
Dawo da shi aka sabanta shi a social media ana wane ne. Kuma in zama zan yi bayani akan wannan hoton har an cire tsinken, in zama zan yi in yi bayani akan wannan hoton, kai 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 kai, a daidai wannan lokacin. To ku taya ni ji, ga tudun nan, ga gawa, kun dai gane ai abubuwa is too much. To ba dole a ganna a haka kiyakiya ba, ai ni da mutunci ma da kyan gani akan wasu, tunda har da ƙunshi na da baban mu min daga nan barin ƙunshi na a jikina gashi nan ya fito ras. Amma ai sai ya muɗi ana cewa bleaching nake, ana sa na ana sa hoton sawun din dariya, ana min dariya, ya ilahi an kyauta. Wani fa idan za a binciko hotonsa na dada wallahi ba zai kalli ba. To gwara ni da mutunci na. Kuma wannan bakin da kuka gani fara ce ni sal, gabaki ɗayan gidanmu farare ne. Bari in gaya muku, yan rayuwa ce. Na rantse da girman Allah fara ce ni ta tafiya da yadda bakwa tunani a lokacin. Ku gaya muku, wannan shi ake kira yana ta jikin ɗan adama. A yana, kun san yana ai, to ita ce duk ta lulluɓe ni, ma'ana wahala kenan da hau su ne duk suka lulluɓe ni a wannan lokacin. Amma fara ce ni sakwa. Kuma in kuka kula za ku ga ma bakin mai dan maiko maiko ne, amma daga ƙasa za ku hango light ɗina sosai. Fara ce ni, rayuwa ce. Akwai wani ƙauye daga cikin mu can wajen yankin kankara kankaran nan, tun daga nan fa a ƙasa a daidai wannan lokacin zaka fito har Geranya. Dan yankin mu ne ya san haka. Idan na ce irin wannan mata za mu zauna mu da ku a daidai lokacin hoton nan, ha ha, akwai masu darawa, akwai masu kokawa, akwai kuma masu yin surprising. Itatuwa kuwa ice, idan kun san me ake cewa ballota, a lokacin nan duk su ballota ana yin su, komai ana yin su. To ya ba za ku ganni a haka ba? Ku duba fa ku gani, ruwa ne fa in za a sha shi a daidai wannan lokacin maganan da nake muku, sai ka je rijiya ce ta fi gaba dubu, haka za ka dinga janyo ruwa kana kaiwa bakin ka dan ka samu ka sha. Kuma ruwa ne duk an ga mai balle balle, amma a haka za ka sha ka koshi. Na wumfa el an zace fa a hannuna, Lami da Zainab, ita nake sha an koshiya. Ba za ku gani a gaba wallahi ba na ai wannan bala'i. In za ka shekara kana ran ba yadda za a yi ba. Ni dai kawai na san wahala ce a wannan lokacin haka dai da ɗan rayuwa haka dai ba kun dai gane ai. Kuma ita rayuwar nan da kuke gani, babu wanda baya, ba wanda ba shi da wani nakasinsa ko wani abu. Gwara ni nakasuna da ya fito ai na talauci ne da baki da aka yi kaza akan a ce. Kuma na sha gaya muku, ku nemi tsari da talauci, ku nemi tsari da talauci. Magana ta ba za ku yi amfanin ta ba sai na faɗi na ɗaya, sannan za ku ga amfanin. Kogi ko kai ne ruwa? A'a, ya na rijiyar nan tana amsa ko bayan tafiya ta kwashi aljanu ne, ban sani ba. Magana ta fa nake ji a ko kai ne ruwan Bagaja ta ɗan sarki domin gayya aka kwaso ni wanke.
Ko da kiɗa rawa ko babu kiɗa rawa, wannan rawan fa na masoyana ne. Na gode sosai, ina farin ciki sosai gaskiya. A ɗan lokacin da na fara TikTok, ban taɓa tunanin wai a iya wannan lokacin, saboda gaskiya ban shekarar da nake TikTok ba har na kai 20K. To na gode, na gode sosai. Ina alfahari da duk wani masoyana har ma makiyana dai, duk da na san ba su da yawa, kuma ba fata nake a ce na tara makiya ba.
Ina taya ki murna ƙawata, ni dai abu dai har yanzu ya gagara. Har yanzu ban je 10K ba, me haka? Ya abar da ya rayuwarku da haka.
Ni dai na gode, ina farin ciki sosai, ina alfahari da kowa da kowa. Bari in ɗaura ɗan.
Power off.
Wallahi ban iya ba, amma bari ma.
Gani ga selfie namu na Muhammadiyya.
Eh mana, yau gani Yau gani na shigo gurin mutumi na ba.
gaba. Eh wallahi. Gani ga selfie. Eh.
Mana.
Ba za ka shiga ba kuma ka yi magana sai ka tsaya nan?
Wallahi kuwa dai yallaɓai.
Ya gida?
Ya gari, ya aiki?
Ya aiki?
Lafiya lau wallahi. Kai kake fara. Kai ne?
Eh, lafiya lau.
Kai ne? Eh.
So ya lafiya kalau. Yau ma'aikaciya ta zo asibitin nan?
Eh, ƙwarai kuwa ta zo, amma ta nemi alfarma za ta je biki ne.
Ka tabbata tana gidan bikin?
Gaskiya ba lalle kuma ba tabbas.
Ba damuwa, je ka.
To, huta.
To yanzu yallaɓai, ya za a yi kenan?
Ni ina ganin shawarar da zan baka shi ne, me zai hana kullum idan